Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Maza, kashi na 27. Ya fi minti 10 a tsaye yana jiran sai ya gama wayar kafin can ya katse yana dariya. Haɗe da cewa, "Indo, Indo ta Amadi, Allah zai kai mu gobe lafiya. Ka lafiya na ka tsaya mun aka?" Ya ƙare magana yana kallon shi da ma da ya ɗaure fuska. "Abba, yunwa muke ji, me za mu ci?" Kai, Shirin, yanzu muguwar ɗabi'a nan da Zainabu ta ƙoƙarin ɗora ku a kai ina hana ku sai da ka ɗauke ta? Uwar wa ta ce maka suna jin yunwa da za ka zo ka tsare ni da wannan batun? Ina a gaban ka na siya ko wannan su biskit ya ci. Idan suka sha ruwa ai shi kenan. Kai kuma ai na ga Nura mai shago ya baka biskit wanda ma ya fi nasu girma. Wannan wani irin rashin tausayi ne haka, Shirin? Abu, wallahi ba zai ishe mu ba, cikin dare za su tashi samun kuka. Ko ba da ni ba, baka siya musu ko biredi ne dan Allah. To ubana, na ji zan siya, sai ka tafi ka bani waje ko? Ɗakin su ya koma ya kalli su da ke gyara musu kayan su na sawa yana fitar da masu datti. Ya ce, su da abu ya ce zai siya, amma sai nake ganin kamar sai kuma ya shirya kasa karasa fuskar sa cike da damuwa. Dakatawa su da zai da gyaran kaya haɗe da cewa, Ya shirin, ka faɗi gaskiya mana, Abu ba zai saya ba, ya fi so in ma mutuwa za mu yi mutu, amma sisinsa ba zai sake kashewa ba a cikin daren nan tun da har ya kashe ₦50 yanzu, ka kuma san kowaye. Ya isa haka su des, bari na haɗa biskit ɗin naka da na da ₦5 ɗin da ya bani, sai na karɓo wasu Jawa da gari da suga na 20. Na san zai biyo ni cikon 5 ɗin, idan muka samu sai mu bashi ko? To mu fa mu yi haƙuri su da zola, ba zan iya jura kukan da su Sham ke yi cikin dare ba idan suna jin yunwa. Shikenan, amma bari na zo. Ya miƙe tare da ficewa daga cikin ɗakin ba tare da ya jira amsar da Shirin zai bashi ba. Ganin abin nasu baya tsakar gidan yasa ya nufi ƙofar gida, dan a can ya jiyo muryarsa, da alama tsaye yake tare da wani. Kada kai ya tare da ƙarasa wajen sai gaida wanda suke tare. Ƙanin Indo ne ta turo shi ya kawo masa mukullin ɗakin da 'yan jere suka tafi da shi. Dan dama ɗaya ne. Abba, ka ba mu siyo suga. Sidas ya faɗa yana kallon sa. Sai da ya kalli ƙanin Indo ya ga shi yake kallo, sannan ya kalli Sidas yana murmushin ƙarfin hali. Me za ka yi da suga? Gari. Da sauri ya ciro ₦100 ya miƙa mashi kafin ya ƙarasa faɗa. Gashi manaja ka siyo kafin dare ya yi. Ai kuwa da gudu su da kwasa ya je ya siyo garin ₦50 da sugan 30. 20 ɗin ya amso musu omo su wanke safunan su na makaranta. Domin kuwa ba su da omo. Kuma sun san ba su zai ba. Yana dawowa Amadi da ke cikin ɗaki ya fito kamar an koro shi tare da nufa wajen Sudes. Ransa a ɓace. Da gudu Sudes ya ƙarasa cikin ɗakin nasu ya miƙa wa Shirin kayan da ya siyo. Sannan ya ɓuya a bayan ƙofa yana dariyar mahaifin nasu. Yadda ya shigo sai da ya tsorata Jawa da ya soma bacci a jikin Shirin. Ya shiga duba-duba inda zai hango Sudes. Kamar an jefa sa bayan ƙofar ya hango shi a laɓe jikin ƙofa. Ai kuwa ya kamo shi. Ya fara duka yana faɗin, wato kai ne kangararre a cikin su ko? Za ka zo har gaban mutane ka tsinka ni. Ba ni kuɗi na ko ne maka dukansa a cikin daren nan, shashashen yaro. Haka ya ta jibgarsa sai da ya gaji ba tare da Shirin ya ce kanzil ba. Sai ma sun koyar da kai ya kasa yana hawaye. Su Bilal ma gabaki ɗaya kuka suke ganin ana dukan ɗan uwansu. Ya juyo da ƙarfi lokacin da zai fita, ya daka musu tsawa, duk suka yi shiru. In banda Jawad ya sake firgicewa ya ci gaba da kuka. Ajiye shi Shirin ya haɗe da tasowa ya zo ya ɗago su da ke kuka. Kaga abin da nake jiya maka ko su da shi yasa ban fiye son matsawa abba kan abu ba. Yanzu dubi yanda ya ji maka. Dubi yanda ya maka. Ga bakinka ma ya fashe. Cike da ƙarfin hali su da zai murmushi tare da tsaye da kukansa a ganin Shirin na hawaye. Ya kada ka ya ce, ba komai yaya babba. Ba dai mun samu abin da za mu ci ba. To ka daina kuka, ni babu wani zafi da nake ji ma. Ya ƙara magana haɗe da taɓa gefen bakinsa da ya fashe. Sannan ya sa hannu yana goge mishi hawayen. Nan da ya daina ganin damuwa akan fuskarsa ya je ya ɗauko ƙaton kofi ya ɗebo ruwa a ciki.
Ya jiƙa musu garin, ya zuba suga a ciki, ya sa cokali ya juya. Sannan ya ɗauko Jawad da ke fama ajiyar zuciya, ya kira su Hisham. Su ma suka zauna, ya sa kofin a tsakiya. Shirin yana gefe yana kallon sa cike da tausayi. Dan ya san ya ji jiki sosai, kawai ƙarfin hali ne yake yi. Murmushi ya sakar masa lokacin da suka haɗa idanuwa, sannan ya shiga ɗiban garin da cokali yana ba su a baki. Ɗaya bayan ɗaya. Sai da ya ga dukkanin sun tashi don kan, sannan ya ajiye cokalin ya kai Jawad ya kwantar. Don shi tuni ya yi bacci. Bai wani sha garin sosai ba. Raka su Hisham ya suka yi fitsari sau kwanta, sannan ya dawo ɗauki sauran garin ya nufi wajen Shirin da shi. Mu sha wannan yaya, za mu rage yunwa kafin gobe. An asu da suka sha kai. Ya ƙara zancen tare da ɗauko biskit ɗin ya miƙa masa. Babban na ₦20 da Nura mai shago ya bashi. To kai ka ci biskit ɗin, ni ba zan ci ba tunda ba za ka sha garin ba. A ka haɗa, ni zan ci naka biskit ɗin, ya ishe ni. Tura garin da biskit ɗin gabaki ɗaya su tafiya gaban sai je ya kwanciyarsa. Alamun ba zai ci ba. Gabaki ɗaya sai da Shirin ya ce ya zo zai ci. Sannan ya taso suka ci biskit ɗin a tare. Suka sha garin tare, sannan suka ƙarasa gyaran kayansu. Suka kwanta, jikinsu da na faman yi mishi ciwo saboda tsabar dukan da ya sha. Kusan daren kwana su da sai yana juye-juye saboda yadda jikinsa ke mashi ciwo. Abu ga uwa da ɗa haka ta kasance ga Batulu ranar gabaki ɗaya kasa bacci ita ma ta yi. Ta rasa me ke damunta kuma me ke mata ciwo. Zaune ta tashi a tsakiyar gado, ta rasa abin da ke mata daɗi. Kawai sai ta tana son ganin yaranta da sanin halin da suke ciki. Muryar ya Algaji yana faɗa, "Ummu Shiram, lafiya?" Tare da miƙewa zaune yana murza idanuwansa. A hankali ta ɗora kanta saman kafaɗarsa haɗe da cewa, "Lafiya ƙalau nake S1. Kawai da na rasa me yake mun daɗi." Tashi mu je ki ɗauro alwala, sai mu yi addu'a tare da roƙon Allah ya kawo mana sauƙin lamuranmu da damuwanmu. Da musu ta tashi sauko daga kan gadon. Ta je ta yi alwala, shi ma haka suka tare sallah tare da kowannen su cike da ɗimbin bukatu a wajen Allah. Wasu hawaye Batulu ta ji lokacin da ta samu nutsuwa sosai wajen ganawa da mahaliccinta tare da yi wa 'ya'yanta addu'a. Ya kare su ya kuma dafa musu a lamuransu kuma ya haɗe mata a kawunan cikin rayuwa mai inganci. Ko da ta gama sallah, Ƙur'ani ta ɗauko ta ci gaba da karantawa. Har sai da ta ji ta samu nutsuwa sannan ta kulle, sannan ta rufe, ta maida shi wajen zamansa. Murmushi ya Ali da ya shafa addu'a ya yi tare da miƙa mata hannu sau koma suka kwanciyar su. Tana mai ƙara jin soyayyar mijinta a cikin zuciyarta. Ko da suka tashi da asuba, da ƙyar su da ya miƙe ya je yi alwala, ya yi sallah, don ko masallaci kasa zuwa yi. Cikin da nutsuwa bayan sun dawo daga masallacin, su kuma suka zauna, Shirin ya musu bita a zikar ɗin tare da nuna su da lalle lalle ya je ba abban sa haƙuri. Sai da ya da gaske da shi sannan ya samu ya amince zai je, don cewa ya ko gaishe shi yau ba zai je ba. Tare suka tafi suka gaishe shi kamar yadda suka saba a koda yaushe. Fitar ya duka ya ba shi haƙuri yana kakkau da kai saboda ba a sanin sai hakan ba. Nan fa Ahmad ya sake rufe shi da wani faɗa. Kai ka rantse yanzu ya laifin. Haƙurin ya sake ba shi sai da ya haƙura sannan ya taso so koma ɗakin su. Ba ya son ɓacin ran shirin, shi ya sa ya hakan. Da ba zai taɓa ba wa abban nasa haƙuri ba ko za a mutu. Ko da suka dawo ɗaki haka ya ta kumbura fuska, wai shi ala tilas ran shi ya ɓaci. Da ku kafaɗar Shirin yana dariya haɗe da cewa, "Ka yi haƙuri. Kar ka fashe su da na rasa ta ina zan fara ɗinke ka. Na bani kuma na lalace." Dariya ya bashi, don haka bai san lokacin da ya sake fuskarsa ba suka ci gaba da sha'aninsa shi da yan uwansa. Kafin kuma su tashi kowannen su ya kama aikin da ya saba yi a cikin gidan. Idan gari ya waye. Bayan sun gama, Ahmad ya kira shi ya ba su 200 ta sayan abin kari, sannan ya sa ya ɗora ruwan zafi. Dan so yake ya fita kafin masu gyaran ɗakin amarya su zo.
Bayan ya yi wanka ya shirya, ya ƙara ciro 200 ya ba shi da mace ya ajiye, kuɗinsu ne na abincin rana. Sannan ya karɓa, shi kuma ya sa kai ya fita. Cikin kuɗin shi na je siyo su da har yanzu yake kwance maganin zazzaɓi haɗe da paracetamol, ya kawo masa ya sha, sannan suka shirya suka wuce makaranta. Ko da suka dawo an kawo amarya lokacin ƙarfe 5:30 na yamma. Gaishe da waɗanda ke tsakar gidan suka sannan suka wuce ɗakin su. Su dai na faɗin, ya shirya an kawo amarya Indo kenan. I, amma bakin ka ya gyara sunan kafin abu ya ji ka. Ni ba ruwana, ka san ko gama warkewa ba kai ba. Tab, ai Indo ya ce sunanta, kuma wallahi Allah haka zan riƙa ce mata ko na ce mata amarya. Allah ya kyauta. Amin. Shiru ne ya biyo na wasu mintuna kafin Bilal da tuni suka fice waje ya shigo a guje yana dariya. Ya su da ku zo ku ga amarya Abba. Tana zana a bindiga a fuskarta. Dariya su da kwashe da ita haɗe da cewa, yaro bari Abba ya ji kaya sun ba ruwanmu. Jira ni mu je. Ba kunya su da shiga cikin ɗakin Indo na zaune an sha kwalliya da jar fauda. Ga wata ƴar gira da aka da saman idanu. Nuwa tamkar dai bindigar da Bilal ya faɗa. Sai jan baki da aka lafta a baki da wani ƙaton zanen farin abu a kan hancinta. Ga wani Aisha da ta lafta saman idanuwa. Ga wani jan kumatu da aka ba da kumatu wanda sun ba za ka taɓa fahimtar shi aka sa ba sai ka yi da gaske. Sauran rufe bakinsa su da sai jin dariya na shirin kubce masa. Sannan ya gaishe tare da fitowa a guje. A maimakon ya koma ɗakin sai kawai ya waje ya ci dariyarsa mai isassa. Sannan ya dawo. Ya yi shirin, ka je ka gano sabuwar mumin ka mana ka gaishe ta. Zan je idan buƙatar hakan ta zo. Yanzu dai babu inda zan je, kuma kai ma ka je ka jawo su Hisham, ku zo ku yi azkar. Ni na riga da na gama nawa. Suna gama suka je masallaci suka yi sallar magariba, ba su suka da ba sai da suka yi ta isha sannan suka yi gida. Dawowa suke da wuya kafin su shiga sai ga cousin brother ɗin Zainabu ta aiko shi wajen su da abinci kula kusan uku. Ɗaya waina ce a ciki, sai ledar miya da ta kullo musu. Ta haɗu a ciki, ɗaya kuma jalof ɗin shinkafa ce ta sha kayan lambu har da nama. Ɗayar kuma tuwo ne a ciki shi ma da miya ta kulle musu a leda. Sai leda mai layi-layin ɗorawa da baƙi ta zubo musu sobo da kunun aya da naman suna da kuma littattafai guda bakwai. Ta ce su raba. Tsalle suka ringa yaɗa da jin daɗi suna tambayar sai na ƙanwarsu. Murmushi yayi yana ɗauke da jawabi ce, ai mamun ku ta ce a faɗa muku yar ƙanwar ku ta yi fushi tunda ba ku je ba. Shirin da ya ga dukkanin sun yi sa ya fahimci barin su ne ba a yi ba. Dan da safe da abbansu zai fita shirin ne masa zancen ya kamar bai ji shi ba. Hakan ya sa ya fidda ransa da zuwa kuma bai yi zancen da ƙannensa ba. Murmushi ya yaɗa da miƙa a shirin Jawad yana faɗin, bari na tafi kafin abbanku ya dawo ya iske ni. To Uncle Kamal, mun gode, muna gaida mami da Alisha. Dan haka suka shafa kan Hisham ya yi sannan ya ce za ta ji. Yaran mami, ku gaida gida. Ko da Uncle Kamal ya koma ya sanar da Zainabu, murmushi kawai ta zuciyarta a cunkushe tana ba wa Aisha nono ba tare da ta ce komai ba. Tun daga ranar ta haɗa kayanta za su zo shi ne fa da bata gansu ba ta saka aka kawo musu. Ta so ta ji kyakkyawan labari a kansa, amma a yanda Uncle Kamal ya dawo mata da labarin da ya bata na ganin bakin su da tsafin bure tabbatar mata da cewa addu'a kawai ce za ta yi musu. Dama kuma ko da yaushe tana yi, sai dai ta kara a yanzu.